رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a yau 2 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Muna cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka na Masjidul Ansar a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau insha Allah shine darasinmu na biyu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Luqman, a cikin wannan shekara. Idan yan uwa za su iya tunawa, jiya mun tattauna ne akan kisar Luqman alaihi salatu wassalam, wanda muka yi bayani akan wasiyoyi da ya yi wa ainihin wato ɗansa, da kuma irin saɓanin malamai da suka yi akan Luqman annabi ne ko ba annabi ba. Muka rinjayar da maganganun malamai, ciki akwai maganganun al'imamu Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ta yadda ya rinjayar da cewa Luqman ba annabi ba ne, bawa ne daga cikin bayin Allah a waɗanda Allah ya girmama su. A yau za mu ɗora kan inda Allah zai ci gaba da karanta mana wato wasiyar da ya yi wa ɗansa, da ya ce: ya bunayya, ya kai ɗana, innaha in taku misqala habbatin min khardal. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
Luqman alayhi salam ya ci gaba da bayani dangane da wato wasiyoyin da yake yi wa ɗansa a kan na farko ya mai wasiya akan ya guji shirka da Allah, duk abin da zai ya guji shirka. Kuma a jiya muka yi bayani dangane da haɗarin shirka a rayuwar ɗan adam, a rayuwar musulmi, da kuma amfanin tauhidi da riko da shi tauhidi ɗin. Luqman ya ce wa ɗansa: ya bunayya, ya kai ɗana, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Innaha, wannan lamirin yana komawa ne zuwa ga alfi'ilati allati yaf'aluha min khairin aw sharrin. Duk abin da zaka aikata na alkhairi ko abin da zaka aikata na sharri, idan ya kasance wannan aiki komin karancinsa, a ce zai kasance kaman ɗan ƙaramin abu ne, kamar ƙwayar komayya, shine min khardalin, mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin, ya kasance akan wani falalan dutse ko a sama, aw fi samawati, ko a cikin sammai, aw fil ardi, ko a cikin ƙasai, ya'ti biha Allah, to ku Allah sai ya zo da ita ranar tashin alƙiyama. Abinda abin yake nufin shine yana gaya wa ɗansa, duk aikin da ka aikata, ko na alheri ko na sharri, komin ƙarancinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya nuna maka shi ranar tashin alƙiyama.
Wannan kalmar in taku ɗin, kalmar taku daga takun ne, taku daga takun ne. In an ce takun ka daga kana ne. Wannan fi'ili ne majzumin bi sukunin nunil mahzufati. Kaga sai yasa aka ce taku, ba a ce in takun ba. Fi'ilun majzumun bi sukuni a nun al mahzufa, akwai wata nu'ara wanda aka shafe ta, kuma shine fi'ilun shart. Jawabin shine ya'ti biha Allah, Allah sai ya zo da shi. Kalmar misqal a larabci wato ana nufin duk abin da mafi ƙarancin abin da za a auna shi shine misqal. Mafi ƙarancin abin da ake iya dora shi a sikeli a auna shi shine misqal, shine aqall ma yuzanu bihi shay'u. Al khardal, kalmar khardal shi kuma mafi kaiwa ƙarshe wajen ƙarancin abu kenan. Shi yasa suke cewa ghayatun fi sigari wa dikkati, mafi kaiwa matuƙa wajen ƙarancin abin, da kuma abu ne da wato komun ƙarancinsa komun kaɗai ta kansa, wallahi ba abin da zai ɓuya wa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo shi. Abin da Luqman yake nufi, ya bunayya inna ma taf'aluhu min hasanatin aw sayyi'a, da abin da kake aikatawa na kyakkyawan aiki ko abin da kake aikatawa na mummunan aiki, to sai Allah ya zo da wannan aiki din duk ƙarancinsa a ranar tashi alƙiyama, babu abin da zai ɓuya. Inda wannan abin ƙarancinsa ya kai ƙwayar komayya, to wallahi ba zai ɓuya ba, sai Allah ya zo da shi ranar tashi alƙiyama. Sannan kuma wannan abin an ɓoye shi ne a cikin dutse, daga cikin duwatsu wanda aka jefar da su a cikin ƙasa, ko ku wannan aiki yana cikin sammai ne ko kuma yana cikin ƙasai ne, duka ya alamuhullah, Allah ya san wannan aiki ko kuma zai wa yujaza alaihi, kuma sai Allah ya yi sakayya akan wannan aiki. Lalle Allah wato latifun khabir, wato mai ba da labari ne kuma masani ne ga duk abin da yake ɓoyayye, sai ya karanta wa kowa abin da zai aikata. Wannan aya dai tana nuna mana a ji tsoron Allah a cikin duk abin da za a yi. Duk abin da ɗan adam zai aikata, wallahi ya ji tsoron Allah. Wanda zai ɓuya ya shiga ɗaki ya aikata saɓo, ya sani Allah yana kallonsa. Wanda zai ɓoye ya je ya yi wani zalunci, ya sani Allah yana kallonsa. Haka kuma duk wanda zai wani aiki na alkhairi, kada ya rena wannan aikin ya ɗauka cewa Allah bai zai san yana yi ba. A'a, Allah yana sane da duk abin da kake, la yakhfa alaihi shay'un fi hadha al-kauni, babu abin da yake buya ga Allah a cikin wannan duniya gabaki ɗaya. Mahma daqqa wa qalla wa khafiya fi amaqil ardi aw as-sama, duk ƙarancin wannan abun, duk buyan da yayi a cikin zurfin ƙasa ko kuma a cikin sammai, ba abin da zai buya. Allah ya yi bayani a wata aya da take magana akan makamancin wannan ma'ana, wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce za mu kafa sikelai da mizanai na adalci a ranar tashi alkiyama, babu wata rai da za a zalunce ta. Idan mutum ya aikata wani abu daidai da ƙwayar komayya ne saboda ƙarancinsa ko ƙwayar zarra, Allah ce ataina biha wa kafa bina hasibin. Sannan ya ci gaba da umartan ɗansa da ya kula da sallah, ya kula da umarni da kyakkyawa, ya kula da hani akan mummuna, ya kuma zama mai haƙuri akan duk abin da za a cutar da shi. Wannan duk abu ne mai kyau da Luqman ya yi umarni wa ɗansa a matsayin wasiyya. Sannan kuma mu ma Ƙur'ani ya yi umarce mu da mu rinka aikata wannan. Me Allah ya ce alarma? Na'am.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك.
Haka.
إن ذلك من عزم الأمور.
Luqman ya ci gaba da cewa ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis sala, ana nufin wazib ala ada'iha, ka lazimci Bayar da sallah fi awqatiha bi khushu'in wa ikhlasin lillahi rabbil alamin. Kana mai khushu'i, kana mai ikhlasi, kuma kana yin sallan nan saboda Allah. Wa amur bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawan abu, shine bi kulli ma hadda shar'u ala qawlihi aw fi'lihi, duk abin da shari'a ta ainihin wato kwadaitar akan a faɗe shi ko a aikata shi. Wanha anil munkari, kai hani akan mummuna, ai an kulli ma naha shar'u anhu an qawlihi aw fi'lihi, ai ana nufin duk abin da shari'a ta yi hani akan wato kar a faɗe shi ko kada a aikata shi. Wasbir ala ma asabak, kai haƙuri akan abin da ya same ka min al'azab, na cutarwa daga wani, na zalunci daga wani. Fa innal hayata mali'atun bishada'idi wal mihani, lalle ita rayuwa a cike take da abubuwa na kunci da tsanani da jarrabawa. Sannan kuma rayuwa tana ɗauke da raha da hutu wani lokacin. Inna ma hiya wato sau da yawa ana samun hutu a rayuwa a duniya kaɗan ne, amma a lahira ita ce dawwammamiyar hutu. Da haka a gidan duniya ka sani za ka gamu da cutarwa, za ka gamu da ɓacin rai. Inna zalika min azmil umur, lalle wancan yana daga cikin al'amura masu muhimmanci jikin abin da ya gaya masa. Abin da ake nufi, zalika ya'udu ila ta'ati al-madhkurati qablahu, irin al'ayyuka na ibada da ya umarce shi kafin wannan lokaci. Wato idan an ce azmil umur a larabci, wato ana nufin a'alil umur, ana nufin makarimil umur, al'amura maɗaukaka, al'amura manya. Da Hausa muna cewa al'amura masu muhimmanci, ko kuma a ce duk abin da Allah ya wajabta shi. Inna zalika min azmil umur, yana daga cikin abubuwan da suke azmil umur ma aujabahu Allah Tabaraka wa ta'ala alal insani, abin da Allah ya wajabta akan ɗan adam gaba ɗaya. Ko ka ce inna zalika mimma azamahu Allah min al-umuri, yana daga cikin abubuwan da Allah ya yanke hukunci ya wajabta su na al'amura, wato ijab wa ilzam, wajabtawa. Shi yasa hadisi ya zo, annabi yana cewa inna Allah yuhibbu an yu'khadha bi rukhasihi kama yuhibbu an yu'khadha bi azaimi. Allah yana so a ɗauki rahusa da ya bayar, duk wata rahusa da Ubangiji ya bayar, to Allah yana so a yi aiki da ita, kamar yadda kuma Allah yana so a yi aiki da abubuwan da ya wajabta. Shi yasa ake cewa a larabci azamatul muluk. Duk ina fassara mana inna zalika min azmil umur, azamatul muluk ko azamatil muluk. Abinda ake nufi wato abin da wato masu mulki suke ba da umarni wa na ƙasa da su na dole su aikata. Azamtu alaika illa fa'alta kaza, na wajabta maka lalle sai ka aikata kaza. Kenan azmil umur abin da yake na wajibi. Idan mutum ya umarci dan uwansa da ya aikata wani abu, zai iya cewa azamtu alaika. Da haka a taƙaice dai ya koyan uwana, wannan aya tana nufi ne akan, ko tana bayani ne akan manya-manyan ibadu da ya kamata mu kula da su, kuma al'amura ne da an yi mana umarni a kansu kafin mu ma mu zo sauran al'ummomi. Gashi ana ba mu labari Luqman ya ba da umarni ga ɗansa ya kula da sallah, don sallah tana da girman sha'ani. Sannan kuma ita sallah ashe wani abu ne, wata aba ce wacce take mai girman gaske. Kuma ya hana shi akan abubuwa da yawa waɗanda suke na laifi ne, za mu zo mu bayani. ‘Yan uwana, sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani a cikin shari'arsa shi ma dangane da sallah. Saboda muhimmancin sallah, annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bil abdu yawmal qiyamati as-salah. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ranar tashi alkiyama ita ce sallah. Ba za a fara tambayanka akan komai ba idan ka mutu sai sallah. Da haka duk abin da za ka yi wasa da shi a duniya, kar ka yadda ka yi wasa da sallah, kar ka yi wasa da tauhidi. Don shi tauhidi shine shimfiɗar da sai ka same shi sallar ka za ta karɓu. Da haka abu na farko da za a tambayi bawa a kiyama shine sallah. Shin ka yi sallah daidai? Eh, to sai Allah ya ce a shigar da kai gidan aljanna. Daidai da sauran ayyukan kama ko tambaya ba za a yi ba. Amma wallahi duk wanda aka samu sallarsa akwai matsala, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Yasa malamai suke ce a yawaita yin nafila. Idan mutum aka auna farillarsa aka samu ta yi rauni, bata cika ba, Allah zai ce wa mala'iku, ku duba, yana da nafilfili da yake yi? Eh, yana da shi. To ku ɗauko cikin sallan nafilan da yake ku cika mai farilla, don kada a kama shi cikin masu tauye farilla ranar tashi alƙiyama. Sallah kuma ana so a yi ta akan lokaci, kuma a yi ta irin yadda annabi ya yi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah Allah ya wajabta ta, tana da lokaci ayyananne a ƙayyadajje. Ba wai mutum musulmi zai yi sallah lokacin da ya ga dama ba. Masu haɗa sallah, masu cakuɗa sallah, waɗanda suke yin sallah a haɗe a cakuɗe, su ƙi su yi azahar a kan lokaci, su ƙi su yi la'asar a kan lokaci, su ɗebo su su haɗa su da magariba da isha'i, kuna ɓata kanku lokaci ne. Da waɗanda suke yin sallah a gaggauce, su kawai burinsu su yi sauri, su yi maza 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 su gama. Idan kai sauri ka gama sallah, ina za ka je? Wallahi duk limamin da kuka ga a cikin sallarsa ya sifanta da gaggawa a sallarsa, ku guje shi. Kai masa nasiha, ku gaya masa, malam, ba gaggawa muke ba a wannan duniyar. Kai mana sallah mai kyau wanda Allah zai karɓa ya yaba. Kar ka mana sallar da za a tukuikuyo ta a jefi fuskarka, a jefi fuskar mu. Duk wanda ya sallah a gaggauce ba ta yi kyau ba, mala'iku suna tukuikuye wannan sallah su wulla masa ita, sallar ta ce da shi, dayya'aka Allahu kama dayya'tani. Bawa, Allah ya tozartar da kai kamar yadda ka tozartar da ni. Haka duk wanda ya sallah a karɓe, Allah ya karɓe ta, to kawai abin da zai gani haske ne a cikin kabarinsa kafin ma ya kai zuwa ga hisabi yawmul qiyamati. Luqman ya umarci ɗansa da ya kula da ainihin wato sallah, sannan kuma ya koya masa ya umarni da kyakkyawa. Duk lokacin da kaga abu mai kyau, ka yi umarni a yi shi. Idan kaga abu mummuna, to ka hana a yi shi, ka yaƙi wannan abu, ba wai kai ka aikata mummunan ba. Duk wanda ya san wani abu na saɓon Allah ne, to ya hana a yi saɓon, ba wai shi ya je ya ma aikata saɓon ba. A'a, wanha anil munkari, duk wani abun ƙi da shari'a ba ta so, munkari ne, to kada ka aikata wannan abu. Sannan ya umarce shi a ya yi haƙuri da abin da duk zai same shi. Wannan yana nuna mana rayuwa sai da haƙuri. Masu haƙuri Allah yana musu sakayya, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai masu haƙuri Allah yana musu sakayya ba tare da lissafi ba. Ka yi haƙuri da abokananka, ka yi haƙuri da maƙotanka, ka yi haƙuri da iyayenka, ka yi haƙuri da 'ya'yanka, ka yi haƙuri da danginka, ka yi haƙuri da dukkan 'yan uwanka da abokanan zamanka. Ka yi haƙuri da rayuwa, ka yi haƙuri da shari'ar da aka ɗora maka, ka yi haƙuri da yunwa, ka yi haƙuri da talauci, ka yi haƙuri, wadata ma tana kawo damuwa. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da masu mulkinka da suke mulkarka, ka kai zuciya nesa, ka nemi agaji da taimako a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka sani cewa rayuwa ba ta yiwa sai an cutar da kai, kuma duk wanda aka cutar da shi akwai biya ranar tashin alƙiyama. To sannan sai ya daɗa umartansa, ya hane shi da kuma girman kai. Allah ma me ya ce ma?
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Luqman ya ci gaba da cewa ɗan shi, wala tusair khaddaka linnasi, ka daina juyar da kundukukinka ko kuncinka wa mutane yayin da suka yi ma magana, ka kawar da kai, kai banza da su. Shine wala tusair khaddaka linnas. Wala tamshi fil ardi maraha, kada ka rinka tafiya a bayan ƙasa tafiyar masu jiji da kai da girman kai da nuna isa. Shine wato maraha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Allah baya son dukkan wani mai takama, shine mukhtal, mai takama a cikin tafiyarsa, sannan kuma fakhur, mai yawan alfahari, Allah baya son sa. Kun ga nan gurin wannan bawan Allah yana umartan ɗansa da abubuwa masu kyau waɗanda sukan sa Barin su sukan ƙara mutum matsayi da ɗaukaka a wajen abokanan zaman shi. Ya yi amfani da kalmar sa'ara yusa'iru, wala tusa'ir khaddaka. Kalmar sa'ara a Larabci, wato asalinta wani ciwo ne da yake samun raƙumi, sai ya sa raƙumin wuyansa ya kauce. Idan ciwon ya kama raƙumi, sai wuyan sai ya kauce. Shi yasa ake cewa sa'aral ba'iru. Sa'aral ba'iru ana nufin lawa unuqahu, raƙumi ya juyar da ko ya karkatar da wato a wuyansa, ya zama wuya ne mi'waj, karkataccen wuya. Abinda ake nufi, ka daina girman kai, ka daina kau da kai kana watsa kashin mutane, kana nuna mutane ba su isa ba. Ka daina ihtiqarun nas, kai ɗin ka daina wulaƙanta mutane. Wani mawaƙi yake cewa: wa kunna idhal jabbaru sa'ara khaddahu mashaina ilaihi bisuyufi nu'atibu. Wa kunna idhal jabbaru sa'ara khaddahu, ko ina mun kasance idan wani mai jiji da kai da girman kai ya juyar da kuncinsa, shine sa'ara khaddahu. Qur'ani kuma ya ce wala tusair khaddaka linnas wa kunna idhal jabbaru sa'ada khaddahu. Idan wani mai ji da isa da girman kai ya juya fuskarsa saboda nuna isa, mashaina ilaihi bisuyufi nu'atibu, sai mu ɗauki takuba mu tunkare shi, muna ainihin wato zarginsa akan wannan mummunan aiki da aka yi. Duk wanda yake juyar da kai yana banza da mutane, sa'ara khaddahu. Wanda ake mai magana baya kula mutane, sa'ara khaddahu. Wanda za ka yi ta yi masa bai ma san kana yi ba, sa'ara khaddahu. Allah ce wala tusa'ir khaddaka linnas. Juya fuska haka kawai, ba wani ba ne, kalla kai banza da shi. To wannan shine, ko ana mai magana yayi banza da mutane, naka na cewa wani ana masa magana yana banza da mutane, sa'ara khaddahu. To Allah ya hana irin wannan ɗabi'a din, at-ta'ali ala nas, kamar yadda yake wato masu girman kai suke nuna girman kai wa mutane, a waɗanda suke ruɗaɗɗu, wanda duniya kuma ta ruɗe su, gani suke duniya wata aba ce. Ka zamanto hani'an ko hayyinan layyinan mutawadi'a, mai sauƙi, mai taushi, mai tawadu'u, mai kankan da kai, kama huwa sha'anul uqala, kamar yadda duk masu hankali a duniya haka suke. Allah ya ce da shi, Luqman ya ce da ɗansa, wala tamshi fil ardi maraha. Irin ɗabi'a nan da mutane suke, suna tafiya suna nuna girman kai. Mutum yana tafiya shi kaɗai yana kumbura kamar zai fashe. Wannan haramun ne, haram ne. Allah ya ce innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Ba za ka iya fasa ƙasa ba. Duk inda kake ji da nuna isa wajen tafiya a bayan ƙasa, kana nuna faɗin rai, ai ba za ka iya huda ƙasa ba, kuma baka kai ƙasa tsawo ba. Wannan kalmar marahan ɗin yana nuna mana wato a girman kai da nuna isa, amma a cikin tafiya. Kalmar marahan ɗin ta zo masdar ne, waqa mawqi'ul hal ala sabil mubalagha kenan, shine maraha, ko kuma maf'ulun ne mutlaqun li fi'lin mahdhuf. Wani maf'uli ne mutlaqi amma fi'ilinsa an goge shi. Ana nufin wato tamrahu marahan, ka daina nuna ainihin nuna isa da girman kai a cikin tafiyarka. Wannan jumla din fi mawdi'il hal ne a nahwu, ko kuma maf'ulun li ajalihi, ay min ajalil marahi kenan. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mun yi bayani, wannan ta'alilun ne lin nahyi, hani ne dangane da illa ne da ake bayani dalilin hana shin da aka yi, saboda Allah baya son al-mukhtal al-mutakabbiru alladhi yakhtalu fi mishyatihi, mai girman kai da yake nuna ainihin wato nuna isa da faɗin rai a cikin tafiyarsa. Yasa suke cewa fulanun yamshi al-khuyala'a a Larabci, wani yana tafiya yana nuna isa, yana nuna shi wani ne, ko kuma yamshi mishiyatal maghrur, wato al-mu'jib bi nafsihi, yana tafiya irin tafiyar wanda yake rudadde, wanda yake jin ya rudu da kansa kuma yana ruduwa da kanshi. Alfahari shine attabahi ala nasi, nuna wa mutane na fi su, nuna wa mutane ba su isa ba, nuna wa mutane wallahi ku ba komai ba ne. Wannan haramun ne a duniya.
Mutum ya aikata wannan kuma Allah baya son wannan aikin. To sai ya ci gaba da umartan ɗansa da wani abun kuma daga baya bayan wannan. Allah rama, me ya ce kuma?
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Yace ka takaita idan ka zo tafiya, ka rinka tafiya tsaka-tsaki. Waqsid fi mashika, ay kun mu'tadilan fi mishyatik ko fi mashik, ka zamanto ɗan tsaka-tsaki, ɗan daidai wa daida lokacin da kake tafiya, ta yadda ba ka yin sanyi a tafiya na nuna yanga, sannan kuma ba ka gaggawa ta yadda idan an ganka za ce, "Wane, ina za ka je ne?" Duk wanda aka ga yana tafiya a cikin sai sai a ce, "Wane, lafiyarka kuwa?" To irin wannan tafiyar an hana ta ga musulmi. Yan uwa, na fata ana ganewa. A ga mutum yana tafiya a hankali, a hankali, a hankali, shi ba ciwo ya kama shi ba, ba rashin lafiya ba, tsabar ra'ayin da kawai da nuna isa. To wannan ba a so, haramun ne irin wannan tafiya. Sannan kuma duk wanda aka ga yana tafiya kamar an koro shi, fau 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 fau, wani ina za ka je ne? To shi ma wannan tafiyar shari'a ba ta santa. Shi yasa aka ce wa qasid fi mashika, ka yi tsaka-tsaki a cikin tafiyarka, kar ka yi saiɓi can, kar kuma ka rinka me, ka rinka gudu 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 haka a cikin tafiya. Sai dai in gudu kake yi, wannan kuma abu ne daban. Yanzu idan gudu kake yi, kowa ya san gudu kake, amma kana tafiya kamar an koro ka, kamar abu za ce, "Wani, lafiya kuwa?" To irin wannan ba abu ne mai kyau, shi yasa ya hana shi. Waghdud min sautik, sannan ka sauƙaƙa sautinka. Ughdud, ukhfud, khafdu sauti ake nufi, ka yi ƙasa ƙasa da sautinka, kar ka ɗaga shi, saboda babu abun buƙata idan mutum wai yana magana da mutane shi kadai ya rinka ɗaga sauti, in dai ba magana zai yi ta ɗaga sauti don jama'a su ji shi ba. Duk wanda yake ɗaga sauti ha ha yana magana, wannan magana ce ta marasa hankali. Yasa ce inna ankara al-aswati la sautul hamir. Shi yin magana da sauke sauti, yin magana da ƙaramin sauti, wani abu ne wanda yake yana nuna ladabi, yana nuna asiqatu bin nafsi, amintuwa da kai, sannan yana nuna mai yin maganar gaskiya mutum ne mai nutsuwa, mai hankali. Dan mutanen jahiliya su kan a ɗabi'arsu suna alfahari da ɗaga sauti da ihu a cikin majalisi, ihu a FC, ihu a wajen zama, ihu mutum ya ta magana a kasuwa yana ɗaga sauti yana bala'i. Wannan ɗabi'ar wawaye ne, ɗabi'ar mahaukata, ɗabi'ar mutanen da ba san me suke yi ba. Kuma wannan aibu ne ga mutum musulmi ya rinka aikata haka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi masu sauƙaƙa sautin su, suna yin ƙasa ƙasa. Allah yake cewa innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun law annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Kaga a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi waɗanda suke sauƙaƙa sautin a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya nuna su masu takawa ne, kuma Allah ya nuna yana musu gafara, kuma suna da ainihin wato lada mai girman gaske. Allah ya ce mafi munin sauti, mafi ƙin sauti, la sautul hamir, wala sautin jaki ne. Wannan ne ta'alilun ne lil amri bi khafdi sauti. Dalilin da yasa ake so a sauƙaƙa sauti kenan idan ana magana, kada mutum ya rinka ɗaga murya irin na jaki. Akwai wanda ya taɓa jin kukan jaki? Da Allah yana da daɗi. In kana so ka ji mugun kuka, ka ji kukan jaki. Zai yi ihu, ya yi da ƙarfi, shine sautul hamir. Daga ƙarshe kuma ya ƙare da fito, ka ji ya wani tsit saboda shakkiyanci irin na jaki, sautin jaki kenan. Allah kiyaye mu. Kaga a nan wani ya ce tab, ashe jaki ma ya samu daraja, an kira shi a cikin Alƙur'ani. Na ce ai ba daraja ba ne, ai aibata shi aka yi. Ina fata ana fahimta. Da haka duk wanda ya ji da wata ran zaka ɗauko sautin jaki Kai ka taba jin wani ya sa ringtone ɗinsa na waya da sautin jaki? Saboda inna ankarar aswati la sautul.